Nazari da lura da cewa matsalar yunwa tana nema ta yi katutu a cikin al'ummarmu, kuma sai Allah ya datar da mu. Mun ayyana wannan maudu'i, mun zaɓi wannan maudu'i tun kafin a zo a yi zaɓe. Da aka zo zaɓe, sai wato nazarinmu ya tabbata, tunaninmu ya tabbata cewa akwai matsalar yunwa a ƙasar nan, saboda an riƙa ba da taliya ga mutane domin su jefa ƙuri'a, wanda wannan yake nuna, yake tabbatar da cewa lallai yunwa ta yi katutu a ƙasar nan. Duk inda ka ga ana layi, ana gogoriyo, ana doke-doke, to in ka tarar abinci ake wato rabawa. Don haka muka yi tunanin wannan maudu'i ne mai muhimmancin gaske da ya kamata a gayyato masana da ƙwararru don su zo su yi bayani a kai. Ya jama'a, wallahi yunwa ba ƙaramin bala'i ba ce a cikin al'umma. Yunwa ba ƙaramin bala'i ba ce a cikin al'umma. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana ishara a ayoyi daban-daban. Misali, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, li'ilafi Quraishin ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Abubuwa guda biyu da suke gigita al'umma, suke ƙasƙantar da al'umma, suke tozarta al'umma, babu kamar yunwa da yamutsi da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Waɗannan abubuwa guda biyu suna lalata al'umma, su tozartar da ita, su ƙasƙantar da ita.